Yau Laraba, 26 ga watan Ramadana, hijira 1443, daidai da 27 ga watan Afril, miladiya 2022. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin Juz'u Sani a fi Riyadit Tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyass. Shafi na 282. Muna cikin Suratul A'raf, za mu tashi aya ta 42. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالسفر. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة.
آمين.
وتوفيقا وسترا ورعاية.
آمين.
Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. بسم الله الرحمن الرحيم. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدينا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
الله أكبر.
Wannan aya tana tabbatar mana da cewa idan an mutu ranar alkiyama dukkan ibadu sun ƙare.
A aljanna ibada uku kawai za a yi, ba batun sallah ko azumi ko zakka ko hajji. Ka yi su ka ƙare, an biya ka. Ibadar da za ka yi wa Allah a aljanna ibadu ne guda uku. Ibadar farko ita ce godiya. Ita godiya ko ranar lahira ba a daina ta. Na biyu cikin ibadun da za ka yi shi ne aure. Na uku shi ne sallama wa Allah zuciyarka baki ɗaya. Ba kowa ba komai a ciki sai shi. Wannan ibadun su ne kawai za a yi a aljanna. Wato, ita godiya za ka ji Allah na faɗi su ‘yan aljanna wa akhiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ibada ta biyu, wa zawwajnahum bi hurin 'in, sai muka aurar da su da 'yan matan aljanna. Ibada ta uku, wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin tajri min tahtihim al-anhar. Wato idan muka je lahira kamar tafiya muka yi daga wata ƙasa, ƙasar kuma akwai coronavirus. Shine sai an duba ka, sai an ma test, sai an ma allura. Wannan corona shine girman kai, hassada, kulli, ruko, kwafe. Idan ka ga wani ya ci gaba ranka ya ɓaci. To gashi za a shiga aljanna, kuma a cikin aljannan nan wani ya fi wani, matsayin wani ya fi matsayin wani. Saboda haka ba a so ka shiga aljanna ka ziyarci abokinka ko ɗan uwanka ka ga gidan shi ƙato ya fi naka ka ji haushi. To sai a cire maka abin da yake sa a ji haushi. Sai a cire maka duk abin da zai sa ka ji haushi. Ya iya yiwa a duniya kana da gida amma gidan ƙarami ne, abokinka ko ɗan uwanka ko ƙaninka ko wani masoyinka yana da gida, shi kuma gidansa babba. Duk ran da ka je ka ga girman gidan sai ka ji wani irin ɗaci a maƙogwaronka, zuciyar ta yi ƙunci. To shi ne sai Allah tabaraka ta'ala sai sa a duba a gyara saboda a shiga aljanna lami lafiya, ya zama babu wani damuwa, babu wani kulli a cikin zuciya. To a jiya Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana sakamakon 'yan wuta, Allah ya kiyaye mu daga shiga wuta, cewa shimfiɗar wuta ita ma wutar ce, bargon 'yan wuta shi ma wutar ne. Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim qawash. Sai ce wa kazalika najzi zalimina. Sai ce wallazina amanu, amma kaga waɗannan da suka yi imani wa amilus salihati, suka aikata kyawawan ayyuka, la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba ma dora wata rai nauyi sai dai abin da za ta iya ɗauka. Ulaika, ka su waɗannan muminai waɗanda suka yi kyawawan ayyuka, ashabul jannati, su ne ma'abota shiga aljanna. Allahumma ja'alna minhum. Hum fiha khaliduna, za su dawwama a cikin aljannar. To shine Allah ya ga mana, amma fa ba za su shiga aljanna ba sai an musu test na coronavirus.
Yes.
Wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin, sai an zare abin da yake cikin kirazansu na kulli da kwafe da ruko. Sai an ce in ba haka ban an shiga aljanna, to wani zai riƙa kallon wani, wani ya cuce ni a duniya, wani ya mun kaza a duniya, wani ya mun kaza a duniya. Ko kuma ya ga wata baiwa da Allah ya wa dan uwansa aljanna wanda ta fi tashi, sai ya zo yana jin haushi yana hassada. To kuma aljanna ba hassada. To shine wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin, za a cire ko za a zare abin da yake cikin kirazansu na daga wato kwafe. Hikidin shine kulli, ruko, bainahum, a tsakaninsu, fid duniya, a cikin gidan duniya. Ibnu Abi Hatim ya rawaita hadisi daga Hasan al-Basri, Allah ya kara musu yadda, ya ce a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, balagani annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, labari ya same ni cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yuhbasu ahlul jannati ba'da ma yajuzuna sirata hatta yu'khadhu li ba'din min ba'din zalamatihim fi dunya wa yadkhuluna aljannata wa laysa fi qulubi ba'dihim ala ba'din gillun. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan 'yan aljanna za su shiga aljanna, sai an kai su wani wuri tukuna, an kulle su, an duba su ko suna ɗauke da cutar nan da ake kamuwa da ita a duniya, ita ce cutar hassada, cutar kulli, cutar kwafe, cutar roƙo da girman kai. To sai an duba su, an cire wannan ciwon. Wannan ko za a yi shi ne bayan sun ƙetare sirari. To sannan sai a zo a duba su, duk wanda aka san ya yi wani ɗan uwansa wani abu, za a zo kowanne a biya shi haƙƙinsa, sai su shiga aljanna a cikin zuciyoyinsu wato babu kwafe, babu riko, babu kulli. Ƙala Aliyu, Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu ya ce, nazala fina ahlul Badr, wannan aya wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin, Sayyidina Ali ce akan mu ta sauka, mu waɗanda muka halarci yaƙin Badar, a kanmu ta sauka. Ƙala Abdurrazzaq akhbarana Ibn Uyayna an Isra'il qala sami'tu al-Hasana yaqul qala Ali karrama Allah wajhahu radiyallahu ta'ala fina wallahi ahlu Badr nazalat wa naza'na ma fi sudurihim min gillin. Qatadatu ya rawaito hadisi cewa Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu ya ce, inni la arju an akuna ana wa Usmana wa Talhata wa Zubaira min allazina qala Allahu fihim wa naza'na ma fi sudurihim min gillin. Sayyidina Ali ya ce ina kwaɗayi, ina fata ni ɗin nan da ni da Usmanu da Talhatu da Zubairu za mu kasance daga cikin waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin. Waɗansu abubuwa sun faru bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na saɓani tsakanin sahabbai. Waɗansu sun ƙullaci juna har saɓani ya shigo, har waɗansu suka yi yaƙi da juna, har an yi kashe-kashe. Amma duk inda aka juya aka juyo, za ka iska sai na shi ne a tsaye akan gaskiya. Kamar Allah wajen awar da Allah ta'ala. Shi ne ce to ni dai ina fata wannan ayar ranar alkiyama ya zama da ni da Usman da Talha da Zubair muna daga cikin waɗanda Allah ya ce wa nasa'ana ma fi sudurihim min gillin. Mu zamanto ikhwanan, ɗan uwan juna. Allahu Ubangiji tabaraka wa ta'ala yanzu kuma bainahum zai zare abin da yake tsakanin wato su ‘yan aljanna min al'adawati na daga ƙiyayyar juna da hassadar juna da kullin juna, hatta ya kau ikhwana safai, har su wanzu ‘yan uwan tsarki, ma'abota sufanci. Dama sufanci ai ba yawan karatu ba ne sufanci, ba yawan wurdi ba ne sufanci, ba kwalliya ba ne sufanci, ba kuma zama da ƙazanta ba ne sufanci, ba tarin dukiya ba ne sufanci, ba kuma talauci ba ne sufanci. Sufanci Kwaikwayon ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Laysa tasawufu lubsu sawbi tarqahu wala buka'uka in gannal mugannuna wala siyahun wala raqsun wala qarabun wala tagashun ka an kasirta majnuna, bal tasawufu an tasfu bila kadarin wa tatba'ul haqqa wal qur'ana wad dina. Hadha huwa tasawuf. Amma duk wani abu, wani kiɗe-kiɗe, wani raye-raye, wani shan rubutu, wani ɗaura laya kamar za a kama kura, wani, amma ba laifi ba ne ba dan ka sa laya, ba laifi ba ne dan ka sha rubutu, amma kar ka ɗauka sufanci, ba sufanci ba. Laifi ba ne dan an ambaci sunan Annabi an daki ganga ka taɓa rawa, wannan soyayya ce. Ni ma in ta kama yi zan. A to ka ga wani shehu ya ce wa arkusu law anni fatan musulun rasa. Wallahi zan taka rawa da ni saurayi ne majiyin ƙarfi wanda ya iya rawa, in aka faɗi sunan Annabi zan taka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waye fara yi? Ja'far Tayyar ibn Abi Talib, yayan Sayyidina Ali. Annabi ya kalle shi ya ce masa: "Ashbahta khalqi wa khulqi." Ka ganka kana kama da ni, ɗabi'unka suna kama da ɗabi'ata. Da ya tashi ya taka sai da ya kwambe. Allah, sai da ƙura ta tashi. Kai ne ba za ka taka ba? Annabi ya ce kai kama da shi, kuma ɗabi'unka suna kama da ɗabi'un shi. Awa ba ainihin ni ne ma bayan taka sai na so masu. Allah ma ka faro ka karya wuya kuma ka wuce aljanna kawai. Ba shi ke ba. Saboda haka wato su ɗan aljanna za su zama ikhwanas safari, ‘yan uwan tsarki. Dama sifar kiyama kenan, yau ma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ba shi ranar lahira wato dukiya da 'ya'ya ba za su taɓa yin amfani ba sai wanda ya je wa Allah da zuciya wadda take mai tsarki. To su 'yan aljanna ɗin nan, bayan an zare kulli da kwafi da ruhu a cikin zuciyarsu sun shige ta, tajri min tahtihim al-anhar, al-anharu ƙorama, tajri za ta riƙa gudana, min tahtihim ta ƙarƙashinsu, yani ta kusurihim, wato daga ƙarƙashin gidaddajinsu, benayensu, ƙorama za ta dinga wucewa. Wa qalu, to daga nan su ‘yan aljanna sai su riƙa cewa indal istiqrari fi manazilihim, yayin da suka shiga cikin aljanna suka tabbata a cikin masaukansu, sai su riƙa cewa: "Alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah." Mun gode wa Allah wanda ya shiryar da mu zuwa ga aikata aikin alkhairi. Mun yi sallah, mun yi azumi, mun yi zakka, mun yi hajji, mun yi zumunci, mun yi lazimi, mun yi wazifa, mun yi zikirin juma'a, mun so waliyai, mun ziyarce su, mun so sharifai, mun ziyarce su, mun musu hidima, mun so Annabi sallallahu alaihi wasallama, mun tara jama'a, mun kashe kuɗaɗen mu don farin cikin haihuwar shi. Yau gashi Allah ya shirya da mu zuwa ga wannan ni'ima wanda yake aikin mu ba zai iya siya ba. Da falala da rahama Allah tabaraka ta'ala ya ba mu wannan aiki. Shine alhamdulillahi allazi hadana li haza. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah tabaraka ta'ala wanda ya shiryar da mu zuwa ga wannan baiwa. Wato al'amalul lazi haza jaza'u. Mun gode wa Allah da ya shirya da mu zuwa ga aikata aikin da wannan aljanna ita ce sakamakon wannan aiki. Wa ma kunna linahtadiya, ba mu kasance za mu iya shiryar da kanmu ba, laula an hadana Allah, ba dan cewa Allah ta'ala ya shiryar da mu da tauhidinsa da kuma nufinsa ba. Allahu laqad ja'at rusul rabbina bil haqq. Haƙiƙa manzannin Allah sun zo mana da gaskiya. Kaga a nan sun samu ainul yaqini kenan. Lokacin da manzannin suka zo duniya suka gaya musu Allah ne ya aiko su, Ilmul yaqini ne yasa suka bi annabawan. Amma a lahira, a aljanna, wannan kalma da suka faɗi, laqad ja'at rusul rabbina bil haqq, wannan kuma ainul yaqini. Suna shigewa aljanna suka jefa dabino a baki ko naman yan shila ko suka gaisa da hurul ain, to wannan kuma an samu haqqul yaqini. Shine laqad ja'at rusul rabbina bil haqq, haƙiƙa manzannin nan na Allah Tabaraka wa ta'ala, na Ubangiji, sun zo mana da gaskiya. Wanudu, to daga nan sai mala'iku su kira su, ko kuma Ubangiji da kansa ya kira su, shine du'u, sai a kira su an annahu tilkumul jannatu, cewa ku sani wato wancananka wannan aljanna wadda aka shigar da ku cikinta, uristumuha, kun gaje ta ne, wato ma'ana an ba ku ita ne bima kuntum ta'maluna, saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa na daga ayyuka masu kyau. Yasa a jiya, in ba a manta ba, mun yi bayani cewa ana shiga aljanna ne ba da aiki ba, amma kuma aikin shi ne sababin shiga aljanna. Sababi alkawarin Allah. Da alkawarin Allah ya gabata, sai aiki ya biyo baya, da aiki ya biyo baya, sai falala da rahama sai suka biyo baya. Saboda haka mutum yana shiga aljanna ne da falala da rahama, ba da aikinsa ba. Shi yasa hadisi annabi ya ce lan yadkhulal jannata ahadukum bi amalihi, ɗayanku ba zai shiga aljanna ba da aikinsa. Wa inna ma tadkhuluna bi rahmatillahi ta'ala wa fadlihi, kadai ne za ku shiga aljanna ne da rahmar Allah tabaraka ta'ala da kuma falalarsa. A wata riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yudkhilal jannata ahadakum amalahu, aikin ɗayan ku ba zai iya shigar da shi aljanna ba. Sai sahabbai suka ce wala anta ya rasulullah
Sallallahu wasallam.
sallallahu alaihi wasallam, Har kai kanka ya rasulullah? Ya ce wala ana illa an yatagammadani Allah bi rahmatihi, har ni sai idan Allah ta'ala ya lulluɓe ni da barguwar rahmarsa. To waye rahama? Ba shi ba ne rahama?
Alaihi wasallam.
An shi ne rahama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne rahmar Allah. Ma arsala ar-rahmanu aw yursilu min rahmatin tas'alu aw tanzilu fi malakuti llahi aw mulkihi min kulli ma yahtassu aw yashmalu illa wadaha al-mustafa abduhu nabiyuhu muhtaruhu al-mursal wasilatun fiha wa aslu laha ya'lamu hadha kullu man yaqil. Wanda bai san wannan ba mahaukaci ne.
Alaihi wasallam.
Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ko a duniyar mala'iku ko a duniyar mutane ko a duniyar aljanu shine wasila. Duk inda ka tsinci rahama, annabi ne ya kawo ta wurin, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ar-rahmanu shine ya samar da ar-rahmatu kuma ya tajalli a kanta. Ar-rahmanu alal arshi stawa. Sai da yawa ake ɗauka wani gado ne ƙato a sama. Masu zaton ma ko suna zaton wataƙila haka katifa ma da wani filo a gefe. Ar-rahmanu ala arshi rahmaniyati istawa. Shike. Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce Allahu huwal mu'i wa ana Qasim. Inna ma ana qasimun wallahu mu'ti. Kadai ne ni mai rabawa ne, amma Allah shi ne mai bayarwa. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai aka kira su aka ce da su an tilkumul jannatu. Ku sani cewa wannan aljanna wadda uristumuha, aka gadan muku da ita, bima kuntum ta'maluna, kun shige ta ne saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa na ayyukan alkhairi. Aka yi yaro. Wa nada ashabul jannati.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم.
فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم أن لعنة الله على الظالمين. Wato a cikin aljanna akwai satellite sosai, su ma 'yan wutan babansu ba sai da aka jona musu, su ma su yi kallo. 'Yan aljanna suna kallon 'yan wuta, 'yan wuta su ma suna kallon 'yan aljanna, kowa yana kallon kowa. Idan ɗan wuta yi zafi yi zafi kuma duk waɗanda ya sani zai riƙa ganin su. Sai kan zana cewa da Allah malam tani malam tan da Allah ɗan ruwan sanyi na ɗan zuba mun ma, da Allah naman nan a miƙo mun, da Allah abincin nan a bani, amma kash ba a ji. Kamar kai ne a duniya kana kallon TV kana jin yunwa, sai ka ga wata mata tana dafa abinci da makaroni da kaji kuma yana hayaki, duk roƙon da za ka yi mata za ka samu? Ba ka samu ba. To haka su ma kuma, to shi ne wai a nan su ma su ‘yan wuta ɗin. Aka yi wana da ashabul jannati ashaban nari, su ‘yan aljanna kun san dama ‘yan wuta kafirai a duniya sun wa muminai wulaƙanci da yawa. In suka gansu su yi musu dariya akan rigar sawa, su yi musu dariya akan gidajensu, su yi musu dariya akan irin rayuwar da suke yi. Har akwai zuwan da suka yi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ba za su gana da shi ba sai an kori su Bilal, su Suhaibu, su Ammaru, su Salman Farisi, wai masu tsari masu yagaggun riguna. So da sai an kore su sannan ne za su gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi ne Allah tabaraka ta'ala ce wa nada ashabul jannati ashaban nari. Daga nan sai yan aljanna sai su kira yan wuta takariran domin tabbatarwa au tafkita ko kuma dan su sa su kuka. An kan wajen nama wa adana rabbuna haqa min as-sawabi. Ku yan wuta, to gashi fa mun zo lahira, wallahi mu dai kam alhamdulillah abin da Ubangijin mu ya muna alƙawari zai ba mu na sakamako mun samu. Ga mu yanzu nan a cikin aljanna muna jin daɗi. Wai shin kuma mu tambaye ku mana, fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Kuma kun samu abin da Ubangijin ku ya muku alƙawari na daga azaba ya zama gaskiya? Qalu na'am. Yan wuta da bakin su za su ce ƙwarai, hakika wajanna ma wa'adana rabbuna haqqa min al'azabi. To daga nan fa azzal muwazzin, sai a umarci wani mala'ika mai kira, na da munadi, wani mai kira daga cikin mala'ikun Allah sai ya kira ya yi shela bainahum a tsakaninsu, sai ce Allah alatullahi ala zalimi. Da babban murya zai ce ya ku ‘yan aljanna ku sani, ya ku ‘yan wuta ku sani, ya ku mazauna tudun la'arafi kuma ku sani cewa tsinuwar Allah ta tabbata kan azzalimai, su ne kafirai ke. Ku sani Allah ya tsine wa azzalimai. Su wane ne azzalimai? Allah ne su duna.
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. Wannan ayar wato ta ambaci waɗansu halaye ko kuma ɗabi'u guda uku. Duk mutumin da ya ga waɗannan ɗabi'un guda uku a cikinsa, to ya tabbata cewa shi wannan mutum azzalimi ne kuma tsinanne. Ba wanda zai haɗa waɗannan ɗabi'u guda uku sai wanda ya zamanto azzalimi tsinanne. Kuma duk ɗaya ne wannan mutumin zamanin annabta ya zo ko zamanin walittaka. Ka san akwai daurin nubuwa, akwai daurin wilaya. Shi yasa annabi ya ce a inna zamana qad istadara al-yawma ka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal arda Har zuwa ƙarshe. Bayan annabta ta ƙare, daga lokacin wilaya ta fara. To duk ɗaya ne wanda ya haɗa ɗabi'un nan guda uku, ko zamanin annabta ya zo ko zamanin walittaka ya zo, sunansa azzalimi tsinanne. Menene ɗabi'u? Ga sunan guda uku. Ɗabi'a ta farko, duk mutumin da ya haɗu da wani annabi, annabin yana kiran bayi zuwa ga Allah, shi bai amsa ba kuma ya hana wasu su bi, to azzalimi ne tsinanne. Haka nan zamanin walita, duk wanda wani wali ya kira bayi zuwa ga Allah, shi bai amsa ba sannan ya hana abi, to shi ma wannan azzalimi ne kuma tsinanne. Ɗabi'a ta biyu shine duk mutumin da ya haɗu da wani annabi daga cikin annabawa, bai ba hanyar wannan annabin ba, kuma ya koma gefe yana cewa hanyar ba mai kyau ba ce, karkatacciya ce, yana ƙoƙarin sai ya juyar da hanyar ya zuwa ga karkata, to wannan mutumin azzalimi ne tsinanne. Haka nan waliyai idan suka kira mutum bai ba hanyar su ba, to kar ya karkatar musu da hanyar su, ya je ya jefa wata shubha ya ce wai haka hanyar take, alhali ba haka take ba. In ko mutum yayi wannan, to shi ma azzalimi ne kuma tsinanne. Duk sanda mutum zai jefa kalmar da ba ta ciki, annabi ya kira zuwa ga tauhidi, barin bautar gumaka, tsafi, maguzanci, shan giya, cin mushi, barin zina, lalata, nufin Allah, sai wani kuma ya je juya masa ma'anarsa, sai je jefa wani abu wanda duk wanda ya ji wannan magana ba zai ba hanyar ba, to Allah ya tsine masa a lokaci. To haka nan su ma waliyai suke. Abu na uku shine rashin yadda da tashin alkiyama. Duk mutumin da bai yadda za a yi tashin alkiyama ba, shi ma wannan azzalimi ne kuma tsinanne. To waɗannan ɗabi'u guda uku, dan a jiya dama mun faɗi akwai ayat da ta ƙare da waƙa zalika najzil mujrimina waƙa zalika najzil zalimina. Muka ce idan ɗabi'u biyu suka taru suka zama sifan mutum, ɓarna da zalunci, da wuya ya mutu a cikin addini. Allah ya kiyaye.
Amin.
Barna da zalunci. Misali barna shine mutum ya zama mashayin giya, mazinaci, barawo, ɗan caca. Bayan wannan kuma sai ya dawo kuma yana zaluntar mutum, yana ƙwace musu dukiya, yana neman halaka su, kamar mutum ya zama ɗan fashi da makami. To ba Allah ba ne ya kiyaye, kafiri zai mutu. Waɗannan biyu suna jan mutum da ƙarfi su kai shi cikin kafirci tsindin. Wannan ɗabi'u ne guda uku, kowace ɗabi'a guda ɗaya daga cikin waɗannan sifofi suna tabbatar da zalunci. To in suka haɗu duka sai su kawo matsala a rayuwar bawa. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi cewa su waɗannan waɗanda mala'ika zai shaida Allah alatullahi ala zalimina, su ne allazi ne su duna an sabilillah. Su ne wato waɗannan tsinannu azzalimai, allazi ne su duna, su ne waɗanda suke tare annasa mutane an sabilillahi daga barin bin hanyar saduwa da Allah, wayan kunaha kuma suke kwaɗayin yadda da suke neman asabila, wato hanyar Allah ta zamanto wajen karkatacciya daga barin miƙewar da take kai, mu'wajjatan ta zamanto a bar bauɗarwa. Wato hanyar Allah mai kakkiya ce, amma sai zuciya yi hanyar bautar farin kyalle, hanyar kaza, hanyar kaza, sai a faɗi wani abu wanda su waɗannan mutanen ba wannan ba ne manufansu. Shi kuma jahili in ya gani sai ce eh, ga ko ƙyallen nan sun faɗa, lallai bari yayi kama da mutum. To wannan maganar ta kawo matsala, saboda ita hanyar ba haka take ba, kyalle suke bauta, Allah suke bauta, saboda farin abu yana da tsarki, annabi yana son tsarki, shi yasa suke shimfiɗawa saboda haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hatta Ka'aba saboda darajar farin kyalle ana sa mata. To irin waɗannan maganganu yana da kyau ‘yan uwa musulmi mu kiyaye su. Wahum bil akhirati, su masu irin wannan kazamin aiki su ne waɗanda ranar lahira suke tashi kafiruna, wato butilaye, kafirai kenan. Wa bainahuma hijabun.
وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون.
Wa bainahuma hijab wa 'ala al-a'rafi rijalun ya'rifuna kullan bisimihim wa nadu ashabal jannati an salamun alaykum lam yadkhuluha wa hum yatma'un. A Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa bainahuma hijabun, tsakanin waɗannan jama'u guda biyu, wato jama'ar 'yan aljanna da kuma Allah ya sa muna ciki, da kuma jama'ar 'yan wuta, Allah ya kiyaye mu ya kiyaye jama'ar mu. Hijabun, wato akwai shamaki tsakaninsu, tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna, su ne ashabul jannati wan nari, ma'abota shiga aljanna da ma'abota shiga wuta. Akwai hijabun, shamaki, ko kace katanga ko labule, amma katanga ce nan ake kira al'araf. Akwai wani tudu, wannan tudun shine katanga, shine zaka ga an ce mazauna tudun la'araf, shine ya raba tsakanin aljanna da wuta. Hajizu wata katanga ce, kila waɗansu malamai suka ce huwa surul araf, nan ne ganuwa ko kuma tudun la'arafi. Wa ala la'arafi, a bisa wannan katanga da take tsakanin aljanna da wuta, wa huwa surul jannati, ita ce ganuwar aljanna. Rijalun, akwai waɗansu mutane, istawat hasanatun wa sayyi'atuhum kama fil hadis, wato da aikin su na lada da aikin su na zunubi yayi daidai. Shi kuma ka'idar Allah, idan aikinka na lada bai rinjayi aikin sabo ba, ba zai kai ka aljanna. Idan aikinka na sabo bai rinjayi aikinka na lada ba, ba zai kai ka wuta ba. To su sai suka yi daidai da daidai, aikin ɗa'a ya zama daidai da aikin sabo, ba wanda ya wani. To kaga ba wuta ba aljanna ke. To shi ne sai a kai su kan wannan tudu, wannan katanga, sai a jingine su a wurin. Kuma za a nuna musu kowa, ga 'yan aljanna suna gani, ga 'yan wuta suna gani, nan ana shan daula, nan ana shan wuya, duk suna kallo. Sai su awanni ba su kalli wuta ba, idan su yana cikin aljanna. Ko kai ne ina za ka kalla? A kana dare. Saboda haka sai Allah tabaraka ta'ala sai ya aje su a wurin, shine wa huwa surul jannati, akwai rijalun istawat hasanatun wa sayyi'atun kama fil hadis, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Qala Abdurrazzaq akhbarana Ibn Uyayna an Isra'il qala sami'tu al-Hasan aka yi Zakarahu al-Qurtubi, yawwa, Qurtubi ne ya kawo hadisi daga Ibn Abiya a cikin masnadin Khaisama dan Sulaiman a ƙarshen juz'i na 15, hadisin Jabir dan Abdullahi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi.
Zakarar.
Ahlul arafi, su ma'abota zaman tudun larafi, allazina qallat hasanatin, waɗanda ayyukansu na lada suka karanta, suka yi kaɗan, wa ƙasar sayyi'atihim, aikinsu na zunubi kuma suka yawaita, fa sayyi'atuhum man'atuhum min dukhulil janna, kazaman ayyukansu na zunubi su suka hana musu daga shiga aljanna, wa hasanatuhum, kuma kyawawan ayyukansu, Kyawawan ayyukansu wa in qallat, ko da sun yi karanci, man'atuhum, su ma sun hana su min dukhulin nari, daga shiga wuta. Allah zai ce musu gashi kun yi zunubi da yawa, wannan zunubin ba zai bari kai ku aljanna ba, sai dai kuma gashi kun yi waɗansu ayyuka masu kyau, waɗannan kyawawan kuma ba za su bari in kai ku wuta ba. Saboda haka akwai inda nake da shi, bari in je in aje ku wani kango ne, kuna ganin yan aljanna a daman ku, kuna ganin yan wuta daga hagun ku. Fafakau, sai su wanzu fil arafi, akan tudun larafi, Wakila waɗansu malamai kuma suka ce a'a, ‘'yan la'arafi allazina stashhadu su ne waɗanda suka je wurin yaƙi suka yi shahada. Wa kan zahabu ila al-jihad bi ghairi iznil abawaini, sun fita sun je wurin yaƙi amma ba izinin uba ko uwa. Nan za ka san girman iyaye, lallai yana da girma. Yaƙi aka je don ɗaukaka addinin Allah, amma tun da uba da uwa ba su ba da izini ba, ka yi shahada a can amma ba za ka shiga aljanna ba. Sai a kai ka tudun la'arafi a je a aje ka aure. Wakila waɗansu malamai kuma suka ce a marradi anhu abu da ummihi, wanda yi wa babansa biyayya, ubansa iya yarda da shi amma uwar ba ta yarda da shi ba, zai je aljanna. Da uwar da uban ba su yarda da shi ba, wuta zai je. Da uwar da uban sun yarda da shi, aljanna zai wuce. Amma tun da ɗaya ne da ɗaya bai yarda ba, ba wuta ba aljanna. Sai mu nemi yardar su duka ke. Aw radiyat anhu ummuhu, ko kuwa babarsa ce wanda ta yarda da shi, duna abihi, amma ubansa bai yarda da shi ba. Wakila waɗansu malamai kuma suka ce a al'abdul lazi Abdullah tabaraka wa ta'ala wa yaquqa sadatuhu, bawan da yake da iyayen gida yana bauta a hannunsu amma kuma yana saba musu, su shine wanda za a aje shi a wannan wuri tudun larabi. Wakila waɗansu malamai kuma suka ce a auladu zina, ‘ya'yan zina, allazina takhallaqu bil harami, waɗanda aka halicci yunƙun halittarsu da haram. Saboda ɗan zina ɗan haramun, ba izini aka haife shi. Abin da ya sa aka ga sufaye duk abin da za su yi sai da izini suke yi, izini ne ya bambance ɗan halal da ɗan zina. In ba ka ba dukansu ‘ya'ya zai yi yiwuwa ɗan zina ka ga fi ƙato, wallahi ka ga fi kyau ma, shi kuma ɗan halal ɗin ka ga shi ɗan ramanne, amma kuma shi ne ɗan halal, wancan haramun ne. Saboda wannan an ba da izini aka haife shi, wannan ba izini aka haife shi, wannan ya shigo duniya ta ƙofa, wannan kuma hauruwa ya sai kawai a ga kai ba ya kawo shi ma bai san wanda ya kawo shi. To shi ne dalilin da ya sa ba za su shiga aljanna. Shehu Tijjani ya ce ina suke, su bi mu mu zama iyayensu a can. Babban magana. Ina suke su ‘ya'yan zina, su zo mu laƙana musu istighfari, mu laƙana musu salati, salatul fatihi ma ubrika la tatruku min az-zunubi shazzatan wala fazza. Shikenan. Sannan mu laƙana musu la ilaha illallah, si ta doka ta. Saboda ranar alkiyama mutane da suna zaton wai in za a kira mutane za a kira mutum ne a ce mai Mudi Tanimu, sai ya tashi. Ina Baban Korau, shi ma ya miƙe. Ina Zaidu Amru, a ba haka ake. Wanda yake shugabanka a duniya shi za a kira, ko da ɗan fashi. Wallahi da sunansa za a kira. Yawma nad'u kullu unasin bi imamihim. Wanda ka riƙe da shi za ka kira. To saboda ɗan zina idan ya je shi da gyaran da za a tashi da aka kira Ahmad Tijani, sai ya miƙe. Sai bi shi. Yana bin shi kuma mala'iku suna tare shi, zai ce we know him. Ku rabu da shi, mun san shi. Ba shi kenan ba. Mun san shi. Duniya ma ana haka, balle lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya kaddara mutum zai shiga cikin ma'abota istighfari da salati da la ilaha illallah, to tun ran da ya halicce shi ya saka shi cikin ha'ula'i ilal jannati fala ubali. Wakila auladu zina allazina takhallaqu bil harami, kila kuma aka ce a ‘yan tudun la'arafi su ne ‘ya'yan zina waɗanda aka halicce su wato da yunƙu na haramu. Iza abadullah tabaraka wa ta'ala, idan suka bauta wa Allah mai girma da ɗaukaka, to shikenan sai Allah ya ce a aje su a wurin, ba za a kai su wuta ba. Sai ce ku ga ku haramu, ku ƴaƴan haramu, amma ga shi ayyukan ku duka na halal, so da ku dan zauna a nan ku saurare mu. Sai a kai su tudun la'arafi, suna kallon ƴan aljanna, suna kallon ƴan wuta. To kaga ko a nan ma in dai ƴaƴan zina wanda suka yi aiki mai kyau za a kai su tudun la'arafi, ashe ba mamaki idan sun shiga aljanna, ba abun mamaki. Allah yana da hanyoyi kuma malamai sun san hanyoyin, in sun faɗa a daina yin jaye.
Sun san hanyoyin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke da su iri daban-daban. Iza abadullah tabaraka wa ta'ala, idan har ‘ya'yan zina ɗin sun bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ba zai azabtar da su ba. Wakila, amma waɗansu malamai sun ce auladul mushrikina, ‘ya'yan maguzawa wanda suka mutu ba su balaga ba, su za a kai a aje su a tudun la'arabi. Ƙila kuma waɗansu malamai sun ce humul lazina matu fil fatarati, waɗanda za a zaunar da su a tudun la'arabi su ne waɗanda suka mutu zamanin fatara. Annabi Isa alaihi salam ya wuce, Annabi Muhammadu bai zo ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko da yake na Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce al-fataratu fataratani, fataratu kufrin wa fataratu Islami. Fataratu kufrin turfa'u bi irsali nabiyyin, wa fataratu islami turfa'u bi ba'si shaykhin murabbi. Fatara kala biyu ce: akwai fataran musulunci, akwai fatarar kafirci. Fatarar kafirci ana ɗauke ta ne da aiko annabi manzo. Misali, an bar Allah kwata-kwata, an koma bautar gumaka, duwatsu, itatuwa, rana, wata, taurari, ruwa, wuta da sauransu. An koma an mai da su su ne abin bauta. To ba wanda zai iya ɗauke wannan fatara sai dai annabi manzo. Sai fatarar musulunci, su kuma ga addinin ana yi, ga musulunci, amma kuma za ga ana bori a gidan mutum, kamar yadda shi Usman dan Fodiyo radiyallahu anhu ya zo ya samu. Kaga shine turba'u bi ba'si shaykhin murabbi. Shi Usman dan Fodiyo ya zo ya ɗauke wannan fatar. Ai shi Usman da ya zo ba addini ya kawo mana ba, a tajdidi yayi. Za ka ga mutum ba liman ne a waje, liman ne, amma a cikin gida matansa bori suke, ana hawa bori a gidan shi, ana aikata abubuwa irin na maguzawa, kuma gashi musulmai ne. To waɗannan ƙazantar ya zo ya kwashi. To waɗanda aka haifa a irin wannan lokaci, Annabi Isa alaihi salam ya wuce, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai riga ya zo ba, to su ne yan tudun la'arabi. Waɗansu malamai kuma suka ce a waɗansu jama'a ne waɗanda suka yi aikin zunubi da yawa, ƙanana ƙanana ƙanana, amma Allah bai taɓa turo musu wata masifa ba har suka mutu. Su za a kai wannan wurin. Kun san masifa da bala'i ana turowa ne don su wanke ka daga zunuban da kai wanda baka san kai ba. In ka ga kai mumini ne, kana sallah, kana son Allah da manzansa, sai ka ga talauci ko rashin lafiya ko wani bala'i ko wata masifa, to ka sani an turo ne don ya wanke ka daga zunubin da ka aikata. In an zo lahira ba za a tambaye ka, sai ka wuce kawai. Shi yasa in mutum mumini ne ba su dinga kuka da bala'i. Bala'i yana zuwa ne ta hanya ɗayan biyu, hanyoyi biyu: ko dai ya wanke ka daga zunuban da kai, ko kuma akwai waɗansu darajoji da Allah ya rubuta za ka samu amma kai ma baka sani ba. So da ba ka da aiki sai bacci da ƙuya da kasala, kuma ana ta zira ido, za ka tashi, za ka tashi, ka ki tashi, sai a turo ta masifa sai ta tashi ka dole. Shi ke sai a ɗora ka akan matsala. Shi yasa mumini baya yin kuka da bala'i, domin bala'i ɗaya biyu ne: ko dai ya wanke shi daga zunuban da ya yi, ko kuma ya ɗora shi akan kujerar da ibadunsa ba za su iya ɗora shi. Haka yake ko? Auladul mushrikina, ‘ya'yan maguzawa a wani ƙaunin. To sai Shehu radiyallahu ta'ala na warqahu annabi ayu sai ce amma wa yumkinu, ya iya yiwuwa an yakuna jami'u. Kaga malamai su ce kila wane ne, kila wane ne, kila wane ne. Shi ya ce duk ku tara maganganun ku suna da amfani, ya iya yiwuwa dukkan waɗannan da kuka lissafa su ne za a tara a saka su a tudun la'arafi. Shikenan magana ya kare. Ulaika rijalu, Waɗannan su ne waɗansu mazaje waɗanda istawal hasanati wa sayyi'atun, wato kyawawan ayyukan suka yi daidai da munanan ayyukansu, aw galabat sayyi'atun ala hasanatin, ko kuma munanan ayyukansu suka rinjayi kyawawan ayyukansu. Fal hasanatu, kaga kyawawan ayyuka, walau qallat, ko da sun yi karanci, tamna'uhum min dukhulin nar. Aiki mai kyau ko da kaɗan ne yana iya hana shiga wuta. Shi yasa mu saba da aikata aiki mai kyau ko da ba yawa. Wasayyi'atu, mummunan aiki, takasar, sun yawaita, hatta mana atun min dukhulil jannati, har sun hana su shiga aljanna. Fakanu fi suri, sai suka zamanto akan tudu, surul jannati, wato akan katangar aljanna. Ya da kullan, su waɗannan 'yan tudun da arabi waɗanda ba 'yan aljanna ba, ba 'yan wuta ba, sun san kowa, sun san kowa min ahlil jannati wan nari, sun san 'yan wuta, sun san 'yan aljanna. Dan suna gani, ga su a tsakiya, ga 'yan aljanna suna gani, ga 'yan wuta suna gani. Amma fa wato kamar yadda muka faɗi, safe life ne, suna ganin abin in suka yi magana 'yan aljanna za su ji, in suka yi magana 'yan wuta za su ji, amma ba lokacin da suka yi magana ba. Saboda haka 'yan tudun larabi sun san kowa, sun san ɗan aljanna, sun san ɗan wuta, dan suna kallon su bisimahu, da sifofin su, bi alamatin, wato alamomin su. Wa hiya bayadul wujuhi lil mu'minin, shine hasken fuska ga mu'minai, wa sawadi halil kuffar, da kuma bakan fuska ga kafirai. Wa nada washabal jannati, to daga nan su 'yan tudun larabi sai su dinga kiran 'yan aljanna, su dinga gaishe su. Kaji ba, ga 'yan aljanna suna gani, ga 'yan wuta, amma sun juya wa 'yan wuta ba, 'yan aljanna kawai suke kallo. Sai su yi ta kallon 'yan aljanna, su yi ta gaishe su: "'Yan aljanna, salamu alaikum. 'Yan aljanna, salamu alaikum, ya jin daɗi?" Haka za su riƙa yi musu: "'Yan aljanna, salamu alaikum." Kaji ko suna gaida 'yan aljanna, shine wana da wasu sahabar jannati an salamun alaikum. Za su riƙa kiran 'yan aljanna suna gaishe su, suna cewa amincin Allah ya tabbata a gare ku. Ahlul arabi, su 'yan tudun larabi, na duna ahlul jannati, suna kiran 'yan aljanna: "Assalamu alaikum, assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, amincin Allah ya tabbata a gare ku." Amma kai ma ka san wannan ba gaisuwar Allah da annabi ko ka lura ba, ko kana ganin ta Allah da annabi? Idan ka ga mutum ya matsa ma da gaisuwa ko, wallahi akwai abin da yake so. In dai ka ga mutum da ya "Ah, salamu alaikum, akram kallah, akram kallah, barka da yamma, akram kallah, na gaji, akram kallah," wallahi kuɗin buɗe baki yake so. Yana jin kunya ne, yana da mutunci, ba zai iya roƙon ka ba. To sai ta gaishe ka, sai ta gaishe ka, kai kuma in ka gane sai kai ma ka gaishe shi. Amma ba gaisuwar da kar ta zama irin tashi, sai ka bashi abin da za a ɗan siya wani abu na ruwan sanyi a sha. To shi ne sai suka yi wa 'yan aljanna irin wannan gaisuwa, yuhibbuna an yadkhulu, suna so su shiga cikin aljanna, lam yadkhuluha, domin ba su riga sun shiga ba, ma dakhalul jannata, ba su shiga cikin aljanna ba, wa hum yadma'una, kwaɗayi kawai suke, suna so ne su shiga, shi yasa suke ta gaisuwa. Dama kuma Allah ya gaya mana su 'yan aljanna, wato idan suka shiga aljanna, la yasma'una fiha lagawan wala tahsima illa qilan salaman salama. Ba sa jin wargi da sabo, sai dai assalamu alaikum, assalamu alaikum. Allah ya ce musu salamu alaikum, mala'iku su ce salamu alaikum, ƴan uwan su ce salamu alaikum. Aikin yan aljanna ke. Lan yadkhuluha, ba su riga sun shiga ba, wa hum yatma'una, kwaɗayin su shigan suke, walakin dami'u, sai dai suna kwaɗayi ne fi dukulul janna, a cikin shiga aljanna. Suna gaida yan aljanna ne dan yan aljanna su gayyace su. Qala al-Hasan, al-Imam al-Hasan ya ce, lam yudhibuhum illa li karamatin yuridu fihim. Allah tabaraka ta'ala bai sa musu kwaɗayin aljanna ba sai dan wata girmamawa da yake so ya yi musu. Laula annahu arada an yudkhilahum aljannata, da Allah baya nufin ya shigar da su aljanna, ma alma'ahum fiha, da bai sa musu kwaɗayi har ya riƙa nuna musu cikin aljanna ba. Domin kuwa a hadisin kursi ya ce, ana inda zanni abdi bi, ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani.
Fa in zakarni fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, fa in zakarni fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairun min mala'ihi, fa in atani yamshi ataituhu harwalatan. Haka ya ce, ni ina bakin iyakar daidai inda bawa na ya zace. Duk inda bawa na ya zace ni zai same ni a wuri. Idan bawa na ya zace ni cewa ni Ar-Rahmanu ne, Ar-Rahimu, Al-Ghafuru, Al-Mudi, Al-Mu'izzu, Al-Muhyi, Al-Basidu, to haka zai same ni. Mai gafara, mai tausayi, mai bayarwa, mai ɗaukakawa, mai rayawa, haka zai same ni. Idan kuwa bawa na ya zace ni ni Al-Muntaqimu ne, Al-Jabbaru, Al-Mumitu, Al-Muzillu, haka zai same ni. In bawa na ya zaci zan sa shi aljanna, ba zan kunyata shi ba, sai in sa shi. In ya zaci wuta zan sa shi, sai in sa shi. In bawa na ya zaci cewa ni mai tausayi ne, sai in kai shi. In ko ya ɗauka ni mugu ne, ya ga mugu. Saboda haka mu yi wa Allah kyakkyawan zato. Kar mu dinga yi wa Allah zato zato wani iri wani iri haka. Amma mu zama bainal khawfi wa raja'i. Kar mu zamanto mun ba khawfi wato ƙarfi, kar mu zama mun ba raja'i ƙarfi. Mafi yawanci almajiran malaman fiqhu suna ba khawfi ƙarfi, almajiran malaman sufanci suna ba raja'i ƙarfi. Shi yasa in kana duba littattafan malaman zahiri zaka dinga jin maganar wuta yayi yawa ce. In kana duba maganganun sufaye zaka ga aljanna aljanna yayi yawa ce. Amma idan ka samu kamilai wanda suke tsaye a tsakiya, to su ne zaka ga sun yi balance. Su ne almajzubuna saliku. To kaga wannan hadisi ne wanda ke muttafaqun alaihi, wal lafzu lil Bukhari an Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu Allah ta'ala ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhu wa in taqarraba ilayya bi shibrin taqarrabtu ilayhi zira'an wa in taqarraba ilayya zira'an taqarrabtu ilayhi ba'an wa in atani yamshi ataituhu harwalatan. Sahih al-Bukhari, kitab at-tauhid, babu qawli Allah ta'ala wa yu'azirukum Allahu nafsa, hadisi na 7405. A cikin Sahih Muslim kuma, kitabu zikri wa du'a wa tawbati wal istighfar, babu al-hasi ala zikrillah, hadisi na 4832.
Yes.
Muttafaqun alayhi. Qala Huzaifa, Huzaifatul Yamani ya ce, bainama hum kazalika, a lokacin da 'yan tudun la'arafu suke zaune akan katanga da ke tsakanin aljanna da wuta, suna leƙe, su leƙa 'yan aljanna, su leƙa 'yan wuta, suna gaida 'yan aljanna, assalamu alaikum, assalamu alaikum, ba su ankara wa kansu sai Allah ya tajalli, sai bayyana a gabansu. Da ya bayyana a gabansu, istala alaihim, sai ya tsinkaye a kansu, rabbuka, Ubangijinka. Faƙal, sai ya ce da su, ƙumu, shikenan zama a nan ya ƙare, duk ku tashi, duk ku tashi, ku tashi, ku tashi, udkhulul jannata faqad ghafartu lakum. Wannan gaisuwar ba dan ni kuke yin ta ba. Giya kuka gani da madara da zuma ko? Ko? To ku tashi kuma ku shiga, a ji a taba, a shiga, a shiga. Ba malam sai ka ga wani ai shi ne kawai. Amma mu insha Allah ba wurin muke ba. Allah ya sa haka. Muna wa Allah kyakkyawan zato. Allah ya gyara ayyukanmu na ɓanna ya zama ayyukanmu su yi kyau domin ya zama muna cikin 'yan aljanna maƙari sirkin inda malikin muqtadir Ar-Rahman. Irin aljannar da Asiya ta nema ba irin aljannar Ammawa ba. Rabbi ibn li indaka baitan fil janna. Wannan muke so. Rabbi ibn li indaka sannan baitan fil janna. Aga sai ka sa lura sosai zaka gane aljanna da ake yi. Maq'adi sidqin ake magana, bi maq'adi sidqin jalisina. Jalisun maliku jumu'il malikin kabira. Wa qad rata'u fi tilka rawda ma'aribin tarahum sukutan. Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu yakunu ala al-jami'i kabir khumura.
Yes.
Maganar Allah ba a kosa da ita, maganar Allah ya fi aljanna. Duk cikin aljanna ba abin da ya kai maganar Allah da wani maganar dabino, wani bagaruwa, wani inabi, wani naman dawisu, wani talo-talo, wata hurli. In Allah ya magana za ka ji duk kafan gashin ka ya amsa. Zai ratsa ka maganar kuma ba da kunne ake ji ba, ido zai ji, hanci zai ji, baki zai ji, haƙori zai ji, makogwaro zai ji, harshe zai ji, sannan hannu zai ji, yatsu za su ji, farce zai ji, farji zai ji, zuciya za ta ji, ƙafa ko ina sai ya ji. In Allah ya magana ba, ba da kunne ake ji ba. Kuma idan Allah ya yi tajalli ba da fuska ake ganin shi ba, har take ana ganin shi. Ba maganan wai ka juya wai ai a ce juyo. Ita duk inda ka juya sai ka gaishe. Aina ma tuwallu fa samma wajhullah. To ka gani ko? Allah ya sa muna ciki. To shi ne ce a Ubangiji tabaraka wa ta'ala suna cikin wannan lege suna gaisuwa suna gaida yan aljanna. Istala alaihim rabbuka, sai Ubangijinka sai i bayyana a gaban su. Fa qala lahum, sai ce da su qumu, duk ku tashi, udkhulul jannata, ku shiga aljanna, wa qad ghafartu lakum, haqiqa dukka na gafarta muku. Wa idza surifat absaruhum.
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. To, ‘yan tudun la'araf suna ta kallon yan aljanna, suna ta gaishe su, suna ta gaishe su, can sai a yi rashin sa'a sai su dan juya, haɓa malam, sai su arba da wani baki kirin yana shan duka, maciji na saransa, kunama tana harbin shi, bala'o'i iri-iri suna haɗuwa da shi. Shine wa iza su rifa tafsaru, idan kuwa suka juya fuskokinsu, ashabul a'rafi, su mazauna tudun larafi, bayan sun gama kallon yan aljanna sai suka waiga suka kalli, suka yi duba tilka ashabin nari, wato jihata ashabin neri, gefen hagu inda yan wuta suke, sai suka kalle su a cikin wuta, sai hankalinsu ya tashi, sai su ga bala'i da masifar da ba su taɓa ganin ta ba, har sai sun haɗa da addu'a. Ƙalu, sai su ce, rabbana, ya Ubangijinmu, la taj'alna ma'al qawmi zalimin, ka haɗa mu da waɗannan. Waɗannan Allah, Allah muna roƙo, duk zaman da za mu yi nan wallahi gara mu zauna a nan. Waɗannan Allah kar ka haɗa mu da su. Allah kar ka haɗa mu da jama'ar azzalimai. La taj'alna, kada ka sanya mu ma'al qaumi, wato mu zamanto abokan zaman azzalimi da waɗannan azzalimai. Allah ka bari mu zama abokan zaman 'yan aljanna. Allahumma amin. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mujisan lana wahidul ahad. Ya Barru, ya Witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, ajis ubayda wa farij sharrahu abadan. Ya man la shay'a lahu aqal wala nidu, anta al-qiyas li kulli khaifin wajal. Ya Barru, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farij لأمة خير الخلق غمه ولا يناله نسب ولا حسد. بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جلد محمد آله وصحبه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna maraba da manyan baki, akwai ɗaya daga cikin malamanmu kuma yayyanmu, shugaba na munazzama.